Jama'a, assalamu alaikum, barka da zuwa cikin wannan gida mai albarka, KMC Update and Legit Platform. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi creating account a wannan platform ɗin mai suna WeWork, sannan kuke samun alkhairi da shi ɗumbin yawa. Sannan gaskiya wannan website da kuke gani suna da tsarurruka masu tarin yawa sannan masu kyau. Idan kuka zo, ba tare da ɓata lokaci ba, za ku saka details ɗinku ne kamar yadda kuka sani. Za ku sa number waya. Bayan kun saka da number wayan ku, za ku sa password da sauran abu. Ku tabbatar kun yi amfani da invitation code da kuke gani a kan screen a cikin wannan waje, sannan ku saka valid code ɗin nan. Kawai sai ku taɓa submit. Code ɗin za ku kwafi wannan wajen ne, za ku kalli ya ce muku "registration successfully", kawai sai ku yi saving. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan yi login. Kawai da zaran ka wuce wannan guri, sai ka ce confirm. Congratulations, ka samu sign up bonus na ₦200 kamar yadda kuke gani. Kawai sai ka ce receipt now. Kamar yadda kuke gani, ga sign up bonus ɗinku ya hau nan. Kawai za ku zo ku ne, idan dai za ku sa kuɗi, za ku zo ku kamar za ku taɓa me, sannan kuma za ku zo ku za ku kalli duk wani information da kuke gani a nan gurin. Za ka dawo home. Idan dai za ka yi depositing a cikin wannan application ɗin, ko kuma na ce wannan site ɗin, kawai za ka taɓa kan deposit ne kamar haka. Shine process ɗin da ake bi wajen yin recharging. Kamar yadda kuke gani, za ku zo ku za ku taɓa amount ɗin da kuke so za ku sa kuɗin a ciki. Kamar yadda kuke gani, yanzu na zaɓi nan gurin, sannan zan iya sa any amount a nan gurin. Payment method, zan zaɓi ShiPay ko kuma na ce SHPay. Kamar yadda kuke gani, zan taɓa kan confirm. Da zarar na taɓa kan confirm, zan sa ₦25,000 ne dama. Sannan wannan payment ɗin baya irin wai ka tura da kuɗinka bai zo ba ko kuma wani abu makamancin haka. Kamar yadda kuke gani, kawai idan dai na zo zan taɓa menene? Zan taɓa bank transfer. Ga nan adadin amount ɗin. Za ka iya yi process, za ka iya zaɓen kowane method da kuke gani. Wannan account number da suke badawa yana yin minti 10 kaɗan zai ɗauke ne, sannan kuma zai wannan. Idan dai ka kwafi wannan account number, ka je ka kasa da kuɗi, kawai sai ka zo ka sai ka taɓa "I have made the transfer". Bari zan nuna muku kamar yadda kuke gani, kana kwafan account number zai sama "account number copied". Sai ka fito daga cikin application ɗin, sai ka shiga cikin bankin ka. Da zaran ka shiga cikin bankin ka, zaka je ka tura exact amount ɗin da kuke gani, ₦25,000 a sama. Zaka zo ka zaka sa exact amount ɗin da kai generating, zaka tura 25,000 naira. Kamar yadda kuke gani, zan zo ni zan zaɓi bankin Wema Bank, sannan zan yi dropping wannan account number da na kwafo, zan sa transaction ɗina a note ɗina, kawai na sa transfer. So da zarar na taɓa na tura da wannan kuɗi, yanzu bari bana jira. Kun kalli sunan da zai nuna min, Valiant Info waye waye waye, daidai sunan da suka nuna ma. Da zarar na yi confirming wannan kuɗi ya tafi zuwa cikin wannan wallet ɗin, so kawai zan dawo zuwa cikin wallet ɗina. In dai har kuɗin ya fita daga bankin ka ba tare da ɓata lokaci ba, cikin kawai sai kai clicking "I have made the transfer", ka jira zai confirming, ɗan ƙalilan lokaci zai shige ma. Kamar yadda kuke gani, yana nuna min confirming transaction status, yana ta searching, yana ta searching. To da zaran gateway ɗin sun yi confirming cewa wannan kuɗi ya shiga musu, so kai tsaye za su tura shi zuwa cikin wannan platform ɗin. Yanzu da zaran na yi refreshing, zan koma zuwa cikin platform ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, idan na taɓa confirm na yi refreshing, ga nan kuɗi na ya duro, ₦20,200 bonus ɗina. So kamar yadda kuke gani, zan shiga cikin transaction deposit history na. Idan dai na shiga cikin deposit history, za ku kalli wannan fail fail ɗin ne, amma kuma ga nan wannan yayi succeeding, ₦25,000 ya riga da ya shigo. So idan dai na dawo, idan na bar wannan kuɗi a cikin wannan wallet ɗin ba tare da na zo ni na ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan plan ɗin ba, so kawai kuɗin zai ci gaba da zama ne. So kamar yadda kuke gani, yanzu na zo ni na taɓa kan wannan plan ɗin, sannan na yi activating ɗin shi. So duk bayan 24 hours kawai zai ci gaba da bani kuɗi. Wasu za su ce to ba depositing ba, yanda za ka cire kuɗi. Da zaran ka zo ka, idan kana so ka cire da kuɗinka, za ka taɓa kan wannan withdraw ne. Kamar yadda kuka sani, za ka taɓa amount ɗin da kake so ka.
Yadda kuke gani, yanzu idan dai wannan ne zan saka, a ce na zan saka ₦1,000. Sannan minimum withdrawal amount, kun gani, ₦1,000 ne. Sannan only two withdrawal per day, a rana za ka iya yin withdrawal ne sau biyu kawai. Yanzu idan dai na zo na saka wannan amount ɗin, bari ba na ƙara ya zamanto 10,000 kawai, sai na ce confirm. Da zarar na ce confirm, za su bani dama wanda zan zo zan saka details ɗina. Sannan kar ku manta, idan dai har kana son ka wannan, zai zamanto ka je ka saka account details ɗinka. Kamar yadda kuke gani, na rage amount ɗin zuwa kan ₦200.